ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، فيا ‘yan uwa musulmi na cikin garin Bauchi, headquarter jihar Bauchi, tarayyar Nigeria. Sauran ‘yan uwa da muka taho daga wurare daban-daban nesa da kusa, Allah cikin nufin shi da ikon shi ya ƙaddari haɗuwanmu a wannan bigiran mai albarka, masallacin Ahlus Sunna. Ɗaya daga masallatan Juma'a na ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'ati wa Iqamatis Sunnati, JIBWIS Nigeria, Masjidu Umar bin Khattab, wanda aka fi sani da masallacin a Sheikh Professor Zubairu Abubakar Madaki, Hafizahullah. Ina jaddada mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar Alhamis, 28 ga watan shida. Watan shida a jerin watannin Allah guda 12, watannin da Allah ya rattabo su tun ran da ya halicci sammai da ƙasai. Na farko Muharram, na ƙarshe Zulhajji. Watan shida shine watan Jumada Sani ko Jumada Akhira. Kalandar addinin Musulunci, lissafin shi ya faro daga shekarar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya canja wurin zama daga Makka ya koma Madina. Canjin wurin zaman da muka fi sani da hijira. Wannan tabbatacciya kuma kalanda mai albarka tana cikin shekara na 1447. Gregorian calendar, kalandar masu addinin Almasihu, wanda suka ɗora shi a kan lissafi na kwatanci faɗi. Lissafin yana nuna yau 18 ga watan da suka ƙirƙira suka ce shine watan 12, kuma suka sa mishi suna Disamba. Kwatanci faɗin shekarun haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam, shekaru 2025. Mun haɗu a wannan masallacin mai albarka saboda muhimmai jigajigan manufofi guda biyu. Jigo na farko shine wanda muke gabatarwa yanzu, gabatar da walima tare da wa'azi domin taya ɗan uwa, abokin aiki, Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunnati JIBWIS Nigeria na jihar Bauchi, Professor Zubairu Abubakar Madaki. Za mu taya shi murna, muna taya shi murna, muna ce hani'an lahu, hani'an lahu, hani'an lahu. Dalili kuwa, Allah ya kawo shi wata rana da zai sake shaida aurar da ɗaya daga cikin ‘ya'yan shi mata waɗanda Allah ya azurta shi da su. Kenan domin taya kawunan mu murna na aurar da ‘yarmu da za a yi gobe insha Allah. Dalilin da ya zama wajibi mu taya juna murna shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, da kai tsaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda Allah ya azurta shi da ‘ya'ya mata guda uku, ya kyautata tarbiyyarsu, bai ba su sun zama leburantirai, faɗi can tashi can, su ciyar da kansu, su tufatar da kansu, bai san kai kawansu ba. A'a, ya kula da nauyin da Allah ya ɗora mishi, ya tarbiyyantar da su tarbiyya ta addinin Musulunci. Waɗannan ‘ya'ya mata guda uku, ɗaya bayan ɗaya suka isa aure, ya aurar da su. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kunna lahu hijabun minan nar, za su zame wa wannan uba wanda ya kula da tarbiyyarsu har suka isa aure ya aurar da su, to za su zama mishi shamaki, kariya, tsari daga shiga wuta. Kenan dalilin waɗannan 'ya'yan Allah zai nisanta tsakanin shi da wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin wannan magana mai matsayi na bishara. Nan take sai wani sahabi ya yi zubur ya ce, ya Rasulallah, idan kuma ‘ya'ya matan guda biyu ne fa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da guda biyu. To kun ga ashe wannan matsayi da shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunnati JIBWIS Nigeria reshen jihar Bauchi ya gayyato mu domin mu gabatar da waliman sharan fage a yau tare da wa'azi, matsayi ne na mu taya juna murna. Duk da ban sani ba, kila ya aurar da wata, ya aurar da wata, ya aurar da wata, ko kuma wannan ita ce ta farko. Kowanne ne ma, in wannan ita ce ta uku ko fiye da ukun, abin murna ne. In ita ce ta farko, daman Bahaushe ya ce wuyan aiki ba a fara ba. Saboda haka muna yi wa malam fatan alkhairi da roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa a yi wannan aure cikin aminci, kuma ya azurta su da zuriya ɗayyiba, irin zuriyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam zai yi alfahari da ita ranar tashin kiyama. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kwadaitar da mu da yin aure ne da wannan manufar, ya ce tanakahu tanasal fa inni mukasirun bikum al-umam yawm al-qiyamah. A wani hadisin ya ce fankihu wududal wuluda fa inni mukasirun bikum al-umam yawm al-qiyamah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku al'ummata, ku yi aure domin ku hayayyafa, ku yi aure domin ku yi hayayyafa, saboda ni zan yi alfahari da yawanku ga sauran al'ummomi a ranar tashin kiyama. A ɗaya hadisin ya ce ku auri mace, fankihu wududal wuluda. In kun tashi yin auren, ku auri mace wacce ta iya soyayya, wududa kenan. Ku auri mace wacce ta iya soyayya, domin gidan da yake akwai soyayya za a samu natsuwa a gidan, Za a samu kwanciyar hankali a gidan. To duk cikin da za a same shi cikin natsuwa da kwanciyar hankali, za a samu ɗa mai cikakken lafiya, za a samu ɗa mai kaifin ƙwaƙwalwa, za a samu ɗa mai kaifin basira, saboda jinin na soyayya ne. Fankihul wududal wuluda, ku haifi mace, ku auri mace wacce ta iya soyayya kuma mai haihuwa, domin ni zan yi alfahari da yawanku ga sauran al'ummomi a ranar tashin kiyama. Ashe idan za ka yi aure, ɗan uwa, manufa ta farko ta zama neman haihuwa ne. Duk wani abin da zai biyo baya to gudu ƙarin haske ne. Shi yasa ma ranar saduwa da iyali a koda yaushe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'a da za mu dinga yi don samun irin waɗannan ‘ya'yar da zai yi alfahari da su a ranar tashin kiyama. Ya ce idan ɗayanku ya zo saduwa da iyalin shi wurin biyan buƙata, ya ce bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa janniba shaitan ma razaqtana. Ina wannan saduwa da neman albarkan sunan Allah. Ya Allah, ka nisanta tsakaninmu da shaiɗan ni da wannan matar tawa, kuma abin da za ka azurta mu da shi dalilin wannan saduwan, Allah ka nisanta tsakanin shi da shaiɗan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wannan addu'an kafin ya sadu da iyalin shi, idan Allah ya ba su ciki na haihuwa a wannan lokacin, to wannan ɗan shedan ba zai iya cutar da shi ba. Ma'ana shedan ba zai cutar da shi a imanin shi ba, shedan ba zai cutar da shi a jikin shi ba. Zai tashi ɗa mai cikakken lafiya, zai tashi ɗa mai cikakken tarbiyya, zai tashi ɗa mai hankali, zai tashi ɗa mai hangen nesa, zai tashi ɗa wanda al'umman shi za ta yi alfahari da shi, zai tashi ɗa wanda addinin shi zai yi alfahari da shi, zai zama ɗan da zai rayu ya bar duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alfahari da shi ranar tashin kiyama. Kun ga wannan duk yana nuna mana wato ainihin babban manufa na yin aure shine haihuwa, saboda alkhairi yana tare da haihuwa. Don haka ayar Alkur'ani ma da yake faɗa mana matsayin mata a wajen maza, sai ya ce nisa'ukum harsul lakum.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم.
Na'am.
وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce nisa'ukum, matanku da Allah ya huwace muku, harsul lakum, gonaki ne, ƙasa ce wacce ake yin shuka. Ka san a duniyar Allah ba abin da ya kai ƙasa albarka. Shi yasa sai Allah da ya tashi siffanta mata saboda albarkan da ke tare da su, sai Allah ya siffanta su da ƙasa wurin yin shuka. Saboda darajar ƙasa ne ma fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wani jan kunne wanda da yawa sun gani a aikace kuma ana gani a aikace. Yau kana da gidanka ko kana da gonarka, sai gari ya yi zafi, kai ɗan kasuwa ne, jari ya yi ƙasa, sai ka ce bari in sayar da gidana don in ƙara jari, ko bari in sayar da gonata don in ƙara jari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sayar da ƙasa kuma ya sanya kuɗin ba a wata ƙasar maimakon wannan ba, to kada Allah ya sanya wa kuɗin albarka. Shi yasa da yawa, wannan hadisi ne ingantacce, shi yasa da yawa za a ga mutum ya sayar da gidan shi, ya sa kuɗin a kasuwa, an yi biyu biyu. Ya sayar da gonar shi, ya sa kuɗin a kasuwa, an yi biyu biyu. Illa kawai abin da malamai suka yi rahusa, rangwame a nan shine idan wani dalili ne ya sa aka sayar da gidan, ko wani dalili ya sa aka sayar da gonar, sai aka biya wancan buƙata, ko dai shari'a ce, Ko aure ne, ko wani dalili dai wanda ya zama dole sai kuɗin ya ragu, to in aka sa kuɗin a harka ta kasuwa, wannan ana fata Allah ya sanya albarka. Amma ya zama purposely ka sayar da gidanka don ka yi jarin kasuwa, purposely ka sayar da gonarka don ka yi jarin kasuwa, to za ka ga abin da ba ka so. Ka gamu da tittizgiya, a jaka da gaba, duk wanda ya jaka da baya rai zai ɓaci. Saboda haka da Allah ya tashi siffanta matanmu, sai ya siffanta mana su da wurin yin shuka, gona kenan, ƙasa, domin a nan ne za ku yi shuka inda za ku samu zuriya. Sannan mata suna da albarka da in sun wuce gaba suka zama mata masu ilimi, suka zama mata masu tarbiyya na addinin Musulunci, suna iya kawo canji a cikin al'umma gabaki ɗaya, canjin kuma na alkhairi. Don haka kake ji ake ce matan sunna. Idan aka samu matan sunna, za a samu mazan sunna. Idan aka samu mazan sunna da matan sunna, sai me? Sai 'ya'yan sunna, sai gidan sunna, sai anguwar sunna, sai garin sunna, sai local government da sunna, sai jihar sunna, sai ƙasar sunna. Saboda haka Allah ya ce, to matan ku tankar wurin yin shuka ne a gare ku. Duk wanda ya shuka yana nufin ya girbi abin da zai ninninka abin da ya shuka. To sai ya ce matan ku wurin yin shuka ne. Fa'atu harsakum anna shi'tum, ku zai kewa gonakinku ta duk yanda kuka so, a duk lokacin da kuka so, a duk yanayin da kuka so. Domin anna shi'tum, bai ce mata shi'tum ba, balle a takura maganar. Sai ya ce anna shi'tum. Anna ɗin nan ya ɗauki makan, ya ɗauki zaman, ya ɗauki komai. Ku zai kewa matanku duk yanayin da kuka so. Yanayi da rana ne sawa'un, da daddare ne sawa'un, da asuba ne, duk kowane lokaci. Illa iyaka akwai lokacai guda uku waɗanda Allah da kanshi ya kira su auratin lakum. Waɗannan lokacai guda uku, hatta likitoci sun tafi cewa wannan lokacin an fi samun nutsuwa, an fi samun daidaituwa wurin saduwa da iyali, kuma an fi ɗaukan ciki cikin nutsuwa a wannan lokacin. Domin ana jawo hankalinmu, duk yadda za ka yi ka sadu da iyalinka, ka sadu da ita cikin kwanciyar hankali, kai kana cikin nutsuwa, ita tana cikin nutsuwa, ba cikin yunwa ba, ba cikin tashin hankali ba, to shine za a sami jini mai albarka, jini mai lafiya. Amma a zo saduwa da zanga-zanga, ana yakushi, ana cizo, ana tsaki, to kaga buƙata ba ko buƙata ta biya a lokacin ba za a samu. Ai da Allah ya siffanta mata da gona din, ka lura yanzu za ka zo ka samu tsandauri, busasshen wuri, ka yi shuka, kuma ka yi tsamman shukan ta maka albarka. If the land is not fertile, the seed cannot be fertile. Idan ƙasar ba ainihin mai albarka ba ce, to irin da ka shuka ma ba zai albarka ba. Shi yasa hadisi ya ce kar ku zai kewa matanku kamar yadda dabbobi suke zai kewa matansu. A cikin hadisi sai aka ce, sai hadisi ya ce ku aika da ɗan sako tukuna. Sai aka ce meye ɗan sako? Sai ya ce taɗi, maganganu, in an zo saduwan a yi ita, a yi kwarkwasa. Me abin da ake kira kwarkwasa tsakanin miji da mata shine duk maganganu da za a yi wanda zai tada sha'awa. In ba tsakanin miji da mata ba ne, in a wurin hira ne, shi ake kira batsa. To amma tsakanin miji da mata ba a kiran shi batsa, shine rafasu ko? To ba a kiran shi wannan, sai a kira shi kwarkwasa. A yi maganganu da zai tayar da sha'awa, a yi maganganu da zai jawo hankali, gonar ta jike, gonar ta samu ruwa. To idan aka jefa irin a jiƙaƙƙiyar gona, to sai ainihin irin ya fashe a kan lokaci, sai a samu ainihin yabanya wacce za ta zama mai albarka. Nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. Matanku tamkar gona ce a gare ku wurin yin shuka. Ku zai kewa gonakinku duk yanayin da kuka so, a duk lokacin da kuka so.
Amma ku bi waɗannan ƙa'idoji. Na farko ga shine wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar wa kanku. Gabatar wa kanku, a malamai suka ce khairan, alkhairi ɗin nan, addu'an nan da muka karanta tana ciki. Alkhairi ɗin nan, maganganu na tayar da sha'awan nan yana ciki. Alkhairi ɗin nan, shafe-shafe, romance, kisses, duk wani taɓe-taɓe da za ku yi wa junanku yana ciki. Kar ka zo a guje. In ka zo a guje, haka za ka wuce a guje. Shine wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar wa kanku alkhairi. In ma ango da amarya ne, ai an so a fara gabatar da ɗan wani abinci, sannan kuma a gabatar da sallah raka'a biyu, sannan ma da ka shiga wurin amaryarka ka dafa kanta, ka yi addu'an alkhairi. Allahumma jannib, Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma fiha wa khairi ma jabaltaha alayhi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Ya Allah, ka zo ka dafa goshinta, ya Allah, ina roƙonka alkhairinta da alkhairin da ke cikinta da alkhairin da ka halicce ta a kai, kuma ina neman tsarinka daga sharrinta da sharrin da ke cikinta da sharrin da ka halicce ta a kai. To saboda haka Allah ya ce wa alamu annakum mulaquhu, za ku gama bige-bigen ku, ku je ku same shi. Saboda haka ku gabatar wa kanku alkhairi, abinda zai zama ku alkhairin rayuwa, ya zama muku alkhairi makoma, ku shallake duniya lafiya. To wannan shine manufa na farko da muka haɗu yau a wannan rana ta Alhamis a wannan gari na Bauchin Yakubu, domin mu taya ɗan uwanmu murnan zai aurar da ‘yarmu gobe insha Allah. Manufa ta biyu, in ba an canja ba kamar yadda na sani, shine buɗe wannan katafaren masallaci. Wannan masallaci waɗanda waɗansu bayan Allah suka kyautata shi, suka girmama shi, suka faɗaɗa shi, suka tsawaita shi, suka gyara shi domin a bauta wa Allah, a tabbatar da kalman tauhidi, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadun rasulullah. Insha Allah gobe shugaban majalisar malamai na ƙasa, Fadilatu Doktor Imam a Sheikh Ibrahim Jalo Jalingo, shi zai jagoranci wannan masallacin. To kun ga wannan alkhairi ne tare da alkhairi, ga aurar da ‘yarmu, ga kuma buɗe masallaci. ‘Yan uwa musulmi, mu lura da wani abu. In Allah ya yi magana, to duk kewaye-kewayen da za a yi fa, gaskiyar shi ne a dawo kan maganar Allah. Kun ga masallatanmu na Ahlus Sunna, tun suna ƙanana ku ga suna faɗaɗa, suna girmama. Wannan shi ne tsarin addinin Musulunci. Bayan masallacin Allah wanda Allah ya fara sanyawa a bayan ƙasa, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lillazi bi Bakkata.
أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Fihi.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا.
Walillahi.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Wa man kafara.
ومن كفر فإن الله غني
Ghaniyun 'anil alamin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna awwala baitin wadi'a lin-nasi lillazi bi Bakkata. Lallai farkon ɗaki, in an ce farkon ɗaki, duniya ai da duka lebur ne, ruwa ne gaba ɗaya kafin Allah ya shimfiɗa ƙasa. Bayan Allah ya shimfiɗa ƙasa, ya mata turaku da duwatsu. To a tsakiyar duniya, cibiyar duniya, sai Allah ya umarci mala'iku suka sauko daga saman bakwai, suka zo suka gina ɗakin Ka'aba. Shi yasa Allah ya ce farkon ɗaki wanda aka gina da ƙasa da tubali linnasi, don mutane su bauta wa Allah, to baya wani gari a duniya, lallazi bi Bakkata. Tabbas wannan da yake Bakka ne. Kun ga a Alkur'ani kaf wuri ɗaya Allah ya kira maka da wannan suna Bakkata, li'annaha tabukku a anaqul jababira.
Domin gari ne da yake dirkake duk wuyan mai tsaurin kai. Gari ne man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, Allah ya ce nuziquhu min azabil alim. Duk wanda ya nufin shishigi da ƙetare iyaka da zalunci, in dai ya nufi Maka da wannan manufar tashi, to Allah sai ya ɗanɗana mishi azaba mai raɗaɗi. Allah ya tsare Maka tun tale-tale, sai ya zama ma cikin ni'ima da Allah yake nuna wa, yake jawo hankalin mutanen Makka su yi musu imani, su musulunta. Allah ya ce awalam ya.